A musulunci, duk raunin mutum kai alkawari da shi, kai haƙuri ka cika. Shi sa za ku ga a tarihin yaƙe-yaƙen da musulmi suka yi, babu wani yaƙi guda ɗaya da za ka samu musulmi sun ci amana. In suka yi alkawari da abokan gaba cewar an tsaye da wutar yaƙi, to za su zo da baya ba su zo su farwa abokan gaba. Suna ƙoƙarin su cika wannan alkawarin. Shi sa za ku ga a abin nan sulhul Hudaybiya, abin da ke cikin sulhun gabaki ɗayansa mugunta ce da zalunci. Amma tun da Annabi ya ce ya yarda, bai taɓa karyawa ba. A daga ciki cewa aka yi, idan wani ya musulunta a Maka, in ya koma Madina, Annabi zai sa a dawo da shi. Kuma an dawo da shi, ko dai in mutu a kashe shi, ko kuma ya masa uquba. Suka ce amma idan da musulmi zai yarda i koma Maka, mu kuma ya zo gida. Annabi ya ce ya yarda. To akwai musulmi da yawa da suka zo suka dawo Madina, Annabi ya ce ku koma tunda mun yi alkawari da su. Ce ya Rasulullah, za su fitine mu. Ya ce to ai mun yi alkawari, ku koma, Allah zai sanya muku mafita. Akwai wanda da izo ‘yan uwansa suka zo suka ce mun yi alkawari da kai, ba mu ɗan uwanmu. Suka kama shi da koko. Annabi ya ce ka yi haƙuri. Ya ce ya Rasulullah, kada a meni ni gurinsu. Ya ce ai na yi alkawari. Da ya tafi hanya ne ya samu ya kubuce, tunda Annabi ya ce Allah zai sanya maka mafita. To ire-iren waɗannan musulmin da ake cewa su koma, sai suka ƙi komawa. Duk wanda aka ce ya koma ɗin, sai je koma wani gun daban ya zamansa. Sai suka kafa sansani. Saboda haka idan Qurayshawa sun zo da ayarinsu, sai su tare su. Su da kansu suka zo suka samu manzon Allah, suka ce ya Rasulullah, mutanen nan naka wanda suka yan cikinmu ne suka dawo gurinka, kace su dawo, to ba su dawo gurinmu ba, sun je suna tare mana hanya. Don haka kace su dawo gurinka, mun haƙura. Kun ga Allah ya sanya musu mafita kenan.